Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Zazzafan raddi zuwa ga babban malamin izalan nan da ake kiransa da suna Malam Ahmad Tijjani Guruntum a game da maganganun da ya yi game da ci gaba da ɗaure Dr. Idris Dutsen Tanshi da gwamnatin jihar Bauchi ta yi har izuwa yanzu bata sake shi ba, da kuma ƙarin raddi da sauran wasu malaman izala a bisa maganganunsu da suka yi na son zuciya game da ɗaure Dr. Idris Dutsen Tanshi da gwamnatin jihar Bauchi take ci gaba da yi, inda suke ta nuna cewa ai ba a mai adalci ba da sauransu. A kasance da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan zazzafan raddi daga bakin babban shehin malamin nan, limamin babban masallacin Juma'a na Sheikh Abul Fatahi na Yola, insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, muna so mu ɗan yi takaitaccen bayani ne akan kadiyar Idris Abdulaziz Tanshi, Dutsen Tanshi, a musamman ga malamai 'yan izala da wahabiyawa daban-daban. Na ji bayanansu har suka manta ma wai akan wane kadiya ne ake, wani akan wane topic ne ainihin aka kama wannan bawan Allah. Idan ka duba, na ga topic ɗin shi malamin nan Ahmad Tijjani Buruntu da irin su Bin Usman da ire-irensu da wani almajirin Albani, malamai dai gashi nan barjak kuma. Amma duk da haka masu karairayi suna yi, kuma a cikin su ma Allah yakan ɗanna wasu su faɗi gaskiya. Dan na ga wani malami bawan Allah, kuma yana cikin ɗan izala ma, ya fito ya faɗi magana ta gaskiya cewa Idris Abdulaziz ba kama shi saboda tauhidi ba, a'a, an kama shi ne saboda cin mutuncin manzon Allah da ya yi. Amma wannan sai ya gagari dewa daga cikin malaman 'yan izala, musamman a irin su Ahmad Tijjani Buruntu, sai Allah ya rufe musu ido, suka kasa gane darajar manzan Allah, suna ganin darajar wani kato wanda ba zai amfane su da komai ba duniya da lahira. Sannan kuma abin da ya bani mamaki, sai aka manta ma wai shin asalin kes din akan me ake magana. Asalin kes din fa ana magana ne fa akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana magana ne fa akan faizasta anta fasta'in billah. To ashe in haka ne, kuna ganin cewa yanzu Allah ba zai taimake shi ba, wanda kuka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kuka ci mutuncin manzon Allah wanda shi aka saukarwa ayan faizasta anta fasta'in billah, shi ya faɗi wannan hadisin. To yanzu kuna gani sai kun je kun yi kamun kafa don shi almajirin Albani, wani ɗan rashin kunya da na gani wanda yake dama an ce Hausa suka ce baya da za a yi barewa ya yi gudu ɗanta ta yi rarrafe, yake cewa to ina shugabannin 'yan izala na Jos da na Kaduna, kun yi shuru akan kadiyan? A'a, to yanzu kuna bukatan su kai gudumawa kenan, wanda ya ce baya neman taimako har na manzan Allah, yanzu kuna neman su wayannan su taimaka masa. To ina tauhidin? Ashe ba tauhidi bane, karyan banza ne abin da kuke magana. Inda tauhidi kuke magana, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alayhi salam, to kuma mun tabdi nan, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alayhi salam, ba irin gudunmawar da mala'iku ba su kawo ba. Amma ƙarshe me Allah ya ce? Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shi yasa duk kariyar mutum inda ya abun ba dan Allah yake yi ba, to sai Allah ya bayyana kariyar mutum ba a je ko ina ba. Yanzu ga je ba a je ko ina ba, a'a mu fa za mu shiga Bauchi, a'a mu waye kaza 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 da kaza da kaza da kaza. Lokacin da Annabi Yusuf ya shiga prison, da yake baiwa wayan nan mutane guda biyu labarin cewa a irin mafarkin da shi guda ɗayan ya yi, ɗayan ma da ya yi mafarkinsa na karya ya faɗa, da ya tabbatar ga wanda zai fita ɗin ya ce masa uskurni inda rabbik, sai Allah ya mantar da shi. Falabisa bida asini, sai da ya zauna shekaru kusan 10. Saboda me? Saboda Yusuf, Annabi Yusuf alaihi salam ya ce a tunatar da shi in an je a gaya wa sarki halin da yake ciki. Wannan shine dalilin da Allah ya bar shi a cikin prison ya yi shekaru. To in dai akwai iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, in akwai faizasta anta fasta in billah, to ashe kamata yayi ku bar lamarin a hannun Allah. Kowa ya fitar da hannunsa da bakinsa in dai dan tauhidi kuke yi. Ashe dukkanku abin mamaki, bin Usman ma maganan da ya faɗa ma abin mamaki, wai 'yan siyasa su fitar da bakinsu daga wannan, su suna koyar da ainihin madaran tauhidi ne, kusan cewa taba bayin Allah ba shi da kyau. Idris Abdulaziz tan shi ne bayan bawan Allah, wato manzan Allah shi ba bawan Allah, shi Allah ba zai kiyaye shi ba kenan. Ina aikin hankali? Duk cikin bayin Allah akwai bawan da Allah yake kishinsa irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe in dai Allah zai yi bayi kishin ire-iren ku, Allah ba zai yi kishin annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu mun shiga sabon wata, sabon hijira. Allah ya kiyaye manzon Allah da ɗaki mafi rauni, gida mafi rauni, gidan gizo-gizo. Suka zo suka shiga kogo gizo-gizo da gizo-gizo, Allah ya kiyaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Saboda haka ina tauhidi? In ashe akwai maganan tauhidi, ai abin da ya kamata kowa, yanzu yau ma naji wasu gungun malaman izala sun taru wai za su je wajen gwamnan Bauchi saboda a sake shi. To yanzu ina maganan faizasta anta fasta in billah, ina maganan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Ashe daga nan ne za ku kun tabbatar wa mutane duk maganganun da za ku faɗa ashe magana ce ta banza da wafi. Allah ne ya tona asirinku, ba wani tauhidin da kuke yi in banda ku ruguza mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zubar da darajar manzan Allah. Wannan shine kadai tauhidinku. Amma in ba haka ba, Shehu Ibrahim Inyas yana cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yubki. In dai kaddarori kaddara daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake, to Shehu Ibrahim yace wallahi fasiyani indi ma yasirru wa ma yubki, ni a guri na ɗaya ne abinda zai sa ni kuka da abinda zai sa ni farin ciki duk guda ɗaya ne. A wani baitin yana cewa fasiyani indi madihi wa munaqisi, da mai yabona da mai kushe na duk guda ɗaya ne. Saboda haka ashe duk maganar da ake yi din ba magana ce ta tauhidi ba, magana ce na kuci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In dai kuma kuna nema yanzu yanayi yadda Allah subhanahu wa ta'ala, wani baiti na Shehu Ibrahim ne nake duba ba ha gashi nan. Shehu Ibrahim na cewa hunaka tasawa man yuridu manafi'i Wa man rama durri lastu ahsha wa lam ulam. To ga inda tauhidin yake, ga inda tauhidi yake. Shehu Ibrahim yana cewa hunaka tasawa. To yanzu fa sun yi daidai. Man yuridul manafi'i, da duk mai neman ya amfanar da ni, wa man rama durri, da mai neman cutar da ni, tasawa sun yi daidai. Saboda me? In dai saboda me? Muradi muradul haqqi wal abdu kalkalam. Muradi muradul haqqi wal abdu kalkalam. Saboda haka in dai na zo wannan matsayin komai daga Allah ne, to ni a guri na mai amfanar da ni da wanda zai cutar da ni to duk ɗaya suke. Lastu ahsha, ni ban zamanto ina jin tsoron wani ba, walam ulam, kuma ba na zargin kowa. Wannan shine tauhidi. A can din kamar da na faɗa, idza kanatil aqdar min malikin mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yubki. Amma yanzu kun fita daga menene ma asalin shi wannan kes na Dutsen Tanshi din. Asalin fa akan cewa shi kai ko taimakon annabi bai ya buƙata. To yanzu kuma kuna cewa kuka goyi bayan abin, sannan yanzu kuma kuna cewa a'a wannan ai a yi masa adalci. Adalci in ba shugaba kai babu ba shugaba kai isa ka fito kai wa'azi. In ba shugabanni ba hukuma za a zauna lafiya a duniyan gaba ɗaya? To saboda haka wannan bawan Allah da ya fito ya yi bayani gamshashe, mun jinjina masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya fito ya faɗa karara cewa kes ɗin Idris Abdulaziz ba kes ne na zagi na tauhidi ba. Ƙarya ne, ce ba wani tauhidi a cikin lamari. Iya abin da yake akwai shine ya ci mutuncin ma'aifi, ya yi wa manzon Allah abin da ba shi ba. Saboda haka yan uwa, abin da muke so mu yi shine a bar hukuma ta yi aikinta, a bar hukuma ta yi aikinta. Wannan mu shi muke buƙata. Ga abin da malamin nan yake faɗa don girman Allah jama'a.
Dan uwanmu Ahlus sunna na kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi, babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za qultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ka faɗi magana ka yi faɗi gaskiya komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganar nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke kumshe da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Ahlus sunna sun kwatanta mai yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alkali da kotu. An kai ka kotu an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alkali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna. Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa. A ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu ka isa ka zo a garin Bauchi? Shehu Ɗahiru Bauchi 'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000, ka zo ka zage shi a garin Bauchi? Dan Allah in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda ka tsakani da Allah kuskure ne a ce wai da awace ta Ahlus sunna ana cin mutuncin mutane, ana cin zarafinsu.
Wannan Ahlus sunna ba da wasu ce ba. Duk wanda yake wannan kuskure yake, kuma kowaye sai an gaya mai gaskiya. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi da suke yawan fitowa suna faɗan maganganu na rashin ladabi da ma tozartarwa ga shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa, dukkanin ɓangaren guda biyu, cewa wai sun yi muyi, sun yi shuru, sun ƙi magana an kama Malam Idris Abdulaziz. Ai Hausawa sun ce idan bera da sata, daudawa ma da wari. Shi Dr. Abdulaziz waye da shugabancinsa cikin wannan ƙungiyoyin na Izala? Wa yake mutuntawa? Waye san girman shi? Kuma ku duk kun sani ba. Saboda haka dole ne sai sun zo su yi magana a kansa. Shi ne shugaban 'yan ba ƙungiya.
To yan uwa dai a taƙaice kun ji jawabin wani ɗan Izala mai adalci wanda ma ya fara da faiza kultum fa'adil walau kana za qurba. Wannan shine abin da ake so. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu irin su Buruntu ku kasa samu wannan bawan Allah ya fi ku adalci. Irin su Bin Usman, wannan bawan Allah ya fi ku adalci. A Balalau kam ya burge ni. Dalili, tun farkon kadiyar ya fito ya yi magana cewa shi ma yana neman albarkan manzan Allah, yana neman taimakon manzan Allah. Wannan ya ce akwai a cikin maganan akwai kuskure, ko da ana so a isar da sako, to saƙon bai fita shi yadda ake so. Kaga dole mu yi wa mutum adalci. An fahimci zancen ko? Awwa, akwai wani malami a Jos wanda ya fi burge ni kafin wannan malamin ya zo. Ka gane ko? Shi ma ya fito ya yi kaca-kaca da maganan da Idris Abdulaziz ya faɗa. Ga wannan bawan Allah abin da ya faɗa, wannan shine magana ta gaskiya, wannan ita ce magana ta imani da tsoron Allah. Amma za gani mutum ya zaki gemu kamar buzuzu, amma imani ko na miskala zarra babu. Dama manzo Allah a cikin siffan da ya faɗa na Zulkhuwaisira suna da dogon gemu da dangale wando. Saboda me? Kuma me ya jawo musu wannan bala'i ne? Raina manzan Allah, kin manzan Allah. Shi Zulkhuwaisira ba akan rashin sallah ko azumi ko zakka, a'a, yayi wa manzan Allah rashin kunya ne. Ya tashi a gaban manzan Allah yake cewa manzan Allah i'dil. Ai gwara kalma idil so dubu akan bana neman taimako da taimako ko. A nan ne fa manzon Allah ya ce ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim wa siyamihim ma siyamihim wa qira'atuhum ma qira'atihim yaquluna min qawli khairil bariya yamruquna min ad-din kama yamruqu sahwa an ramiya. Yamruquna min, sai ce la in adraktum la aqtulannahum qatla adi. Me yasa Allah annabi ba zai ce in na riske su zan kashe su kashen adawa ba? Mutum ya fito ya ce ko annabi baya neman taimakonsa, ka bar dogon gemu da dangare wando ka zo kana kiyayewa wai a yi masa adalci. Wani adalci za a yi masa? Wani adalci za a yi masa? Sannan kuma kasdin nan fa kamar na faɗa nake maimaitawa akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ta'ifa, dukkanin mala'iku sun nemi su kawo masa gudumawa, manzo Allah ya ce a'a, yana neman taimakon Allah. To amma gashi ne yanzu Buruntu, kai kanka tauhidin baka san ina an da aka dosa ba. Saboda me kana cewa a yi masa adalci? A'a. Sannan kuma da kake cewa kar a haɗa shi da malamai, ai tun farko abin da aka yi da ya faɗi wannan kalman, duk har ƙungiyoyin Izala da kowa sun shiga sun yi mitin akan cewa a zo a yi masa sai a zauna. Ku kuka ce ba za a zauna ba, ku kuka ce an fasa zama, ku kuka kira almajiranku da suka tafi cikin mitin ɗin suka janye daga cikin mitin ɗin. Yanzu ne kuke nema a dawo da shi. Sannan da kake cewa kuma lokacin da za ku hau mulki fa, shi Dushen Tanshi shi ya yi wato control aka ba shi dama, ba dan Allah ya yi ba. Da dan Allah ya yi, wallahi tallahi zai ga natijar abin. Amma da yake tallan dan kaura da ya yi tun farko din ba dan Allah ya yi ba, control aka ba shi, aka gama control din, wani ya zo ya sake biyan sa control, control kuma bai ciwu ba. In ba haka ba, in abin da kiran da kayi dan Allah, a zabi mutum dan Allah, in ya ci zaɓe falilahi hamdu, magana ya kare tsakaninka da shi. Watakila dan wani abun duniya ne ba mu, watakila Ba wanda bai san in Izala da kwaɗayin kuɗi ba. Duniya ne ta zo ta haɗa su, duniya ta haɗa su, duniya ta raba su. Kuma amma sai ce ma kana lillahi dama wa ma kana li ghairi llahi in ka ta awan fashi. Saboda haka ba wani abu bane, duniya ne ta haɗa su, duniya ne ta raba su. Sannan kana kwatanta musulmi da Fir'auna, da Fir'auna. Har kai kana gani wace wai Fir'auna ne yake da adalci fiye da Kauran Bauchi. Duk cikin gwamnoni ba gwamnati da suka yi wa addini Musulunci irin Ganduje da Kauran Bauchi. Sun fi su yi mana hanyoyi abubuwan gaba ɗaya a kiyaye mutuncin manzon Allah ya fi mana alkhairi. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan kadiya ta Idris Abdul Aziz, kowane malami ya cire bakinsa ya ga abin da hukunci zai yi. Saboda munafurci, ko zo ku haɗa baki da mu, a zo a zauna mu kai Abdul Jabbar har izuwa ga prison. Yanzu naku ya yi abin da ya fi na Abdul Jabbar, amma kuna kuka bar manzon Allah kun kama ƙaton banza. Saboda haka yan uwa, wannan kadiya ta Idris Abdul Aziz yana gaban hukuma. Kowaye ya cire bakinsa, kowaye ya bari. In kuma dama dan tauhidi kuke yi, to ku bar ku ga meye Allah zai yi. Kuma wallahi tallahi ko ya fita ba zai gama da duniya lafiya ba, billahi la ilaha illa huwa. Ku rubuta ku gani, wannan soma tabi ne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi, zazzafan raddi kenan aka saurara zuwa Kamalan Ahmad Tijjani Guruntum Izala da sauran wasu daga cikin malaman Izala a game da ƙadiyyar nan ta Dr. Idris Dutsen Tanshi, sakamakon ci gaba da ɗauri Dr. Idris Dutsen Tanshi a gidan gyaran hali da gwamnatin jihar Bauchi take ci gaba da yi, inda suka fito suka yi wasu maganganu na son zuciya, suke nuna maganar cewa ba a mai adalci ba da sauransu. An ji yacca shehin malamin ya bayyana gaskiya tare da saka bidiyon wani malamin Izala mai adalci da yi, wanda malamin ya tabbatar da cewa lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi fa ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.